Yanzu ana nan ana yin jam'iyyar PDP a cikin APC. Kun sani ko ba ku sani ba? Kun sani ko ba ku sani ba? Wa an bai ji gayyatar da na yi ba? Duk mutanen nan da nika gayyata akwai ƙwara guda cikinsu. In tsakaninsu da Allah jam'iyyar APC suka yi da ba za su zo nan ba. Shugabanninmu waɗanda muka kira, waɗanda ba a gani ba a nan, waɗanda an ka ce sun turo wakilci, kowane cikinsu babu wanda bai aiko wakili ne ba kuma ya ba da uzuri. Amma su babu mai da magana, babu uzuri, babu wata magana. Mun haɗi duniya ta jiya sun jiya, don haka mu mun san yanzu su maƙiyan jam'iyyar APC. Don haka a duk lokacin da muka tashi za mu yi akan masu kawo mana matsala. To waɗannan da mun haɗu cikin gidan rediyo, waɗanda muku gani mana, wallahi su za mu fara tunkara. Kuma billahi la ilaha illa huwa, an yi walƙiya, kowa ya ga kowa, babu abun da suka iya yi da haɗin kan jam'iyyar APC. Fatar da muke yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Muna so mu yi tuni da abin da aka bisa kawo na zaman ku 'ya'yan jam'iyyar APC. Mu yi muku tuni na yadda ya kamata ita kanta jam'iyyar APC ɗin ku yi ta. Mu yi muku tuni ta yadda za ku kauce ma duk wata tahiya ta yana a fasa kowa ya rasa, za ku kauce mata. A da farko dai ina so in yi takaitaccen bayani. A lokacin da mai gabatarwa Alai Sa'idu Mai Shanu yake faɗin manya-manyan mutane da su Dr. Bello Muhammad Mutawallan Maradun minista, da su Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, da su shugaban jam'iyya Alai Tukur Umar Ɗan Hulani, da kuma duk sauran gaggan wannan tahiya. To kowane su ya turo wakili domin sun san abin da za a faɗi, ba a kan su ne za a faɗi, a kan ku ne za a faɗi. Don haka waɗanda an ka kira taron don ma'ana mabiyan jam'iyya sun amsa kira sun taho. To don haka taro ya yi kyau, alhamdulillahi, za mu ci gaba da iyar da saƙon abin da ya sa muka tara ku. Da farko dai wannan jagora namu Dr. Abdulaziz Abubakar Yari Shatima Mafara da jagoran mu Dr. Bello Muhammad Mutawallan Maradun, wani haƙƙi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wanda yana ɗaya daga cikin karatun da kai ɗan adam ka yarda da cewa duniya babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai yi. Sannan kuma kai ɗan adam rayuwarka gaba ɗaya bisa jarabawa take, don haka duk wata jarabawa da za ta zo to ɗauke ta tsakaninka da Allah kuma ka rungume ta, ka yi ta bautar Allah ce. Wannan tahiya da muke yi ta jam'iyyar APC a halin yanzu, ko mutum na so ya sani ko mutum bai so ya sani, muna da wani ciwo da ya shige mu wanda tsakani da Allah sai mun yi tsaye tsayin daka mun cire wannan ciwon daga cikin jikinmu. Idan mu yaƙi wannan ciwo da a cikin jikinmu ba, billahi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ce maka ba za mu koma ɗan gidan jiya ba, kowane ne iya wannan tafiya, ka ce ƙarya yake. Abin da za mu ɗauka a wannan tafiya shine mu haɗa kanmu, mu so juna, mu mance da maganar cewa gidan wane, gidan wane, gidan wane. Wallahi tallahi idan mun ka kai Shekara ta 2027 muna hudin gidan wane gidan wane, ba mu yi tsaye ba mun kai ce APC nan ita kuka yi. Duk abin da shugabanninmu sun ka shiga cikin ɗaki sun ka hita sun ka ce ga wanda za a talla, mu rungume shi tahiya guda, mu tallata shi ga jama'a, mu wanke shi su mu tallaci abinmu, mu ci zaɓe. Wallahi matsawar ba haka nan mun kai ba, duk wanda ya gaya maka cewa in ba mu yi haka ba shekara ta 2027 APC za ta ci zaɓe, ka ce mashi wallahi ba gaskiya ba ne. Sannan kuma duk wani mutumin da ka son ya gwada maka cewa APC ba guda ba ce, kowane ne shi, wallahi tallahi ka yaƙe shi. Saboda yanzu babu gwamnati, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, muna da jajirtattun shugabanni waɗanda suka yi ta yi wa wannan tafiya hidima, wadda a yau an wayi gari ɗan jam'iyyar PDP wallahi in ya ganka ko ya ɓoye ko ya hito ya ce da Allah wani bani abin da ya sawaka. Gaba ɗaya mun hisu, gaba da baya mun hisu, mu kawalawa, mu aka gani cikin gari, in wata doguwar sadaka aka yi wa al'umma mu ne, wani aikin ceto mu ne, babu inda Allah ya haɗa mu da su ko kaɗan ga jin tausa al'umma. Ga maganar jin tausawa al'umma, tsakaninmu da su mun koma kamar bambancin sama da ƙasa ne, babu inda za mu haɗuwa da su. To bayanin da nake so in yi da wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, nake so in yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC, mu haɗa kanmu. Duk wani wanda zai ce yau ya jawo wata hitina wadda za ta bambanta mu, to billahi la ilaha illa huwa mu yaƙe shi. Ina za mu? APC. Ina muka hito? APC. Mu kuke so mu ci nasara. Zan ba ku wani misali. Yanzu irin wannan bambance-bambance da ake yi yau a ƙaramar hukumar Tsafe, wannan bambanci ya zama tasiri, ya zama tarihi, babu shi. Saboda akwai ɗan kishin jam'iyya wanda ya yarda da cewa siyasa harka ta ce kuma ita yaka yi ba buge ba, ya yarda ya yi tsaye ya kace duk wata harka ta bambance-bambancen siyasa a cikin ƙaramar hukumar mulki. Wannan kuma ba kowa ba shi bane, Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe. Kowa ya ji irin hidimar da ya yi na ɗinke jam'iyyar APC a Tsafe Local Government. Yau kowa yana gani a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu babu ɗan shehi, babu ɗan mutawalli. Bungudu kowa ka gani APC ya kai saka. To mu nan garin Gusau har sun ce ma wanga taro da muka kira taro ne na 'yan Gusau, to mun yadda mun ji taron 'yan Gusau ne muka yi. To babu inda matsala ta yanke ci, ta ƙi haɗuwa, ta ƙi gyaruwa, kullum ana magani inda ya facci can ya hito. Man cikin garin Gusau mun ƙi yarda mu haɗa kanmu mu zama abu guda. Don haka muna kira ga shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Injiniya Babangida Abdullahi Tsafe da Alhaji Abubakar Ɗan Ayya, ku tashi tsaye. Wallahi duk wanda ya gaya muku cewa APC lahiya lau take Gusau Local Government, ya faɗa muku ne don ku ba shi wani abu ya tafi. Mu muna ganin abu da muka gani, kuma muna ganin abun da muka ji. Abun da duk muke faɗa kan shi shine wadda magana ta a haɗa kai, a haɗa kai. Abun da ya sa akwai waɗanda suke ganin ma in an haɗa kan su tuwon gidansu ya mutu, don haka ba su son magana haɗa kan nan. Sun hito su cancan su ce kaza, su cancan su ce kaza. Kuma mu ƙungiyar haɗa kai da sasanta 'ya'yan jam'iyyar APC a shirye muke. Billahi lazi duk wanda mun ka gano cewa yana bai son ya ga haɗin kan jam'iyyar mu a nan cikin jihar Zamfara, billahi lazi la ilaha illa huwa, haɗin shirye muke da mu taso da shi sama mu ce ga wani bai son haɗin kai, a sayin da za a yi shi. Ba mu da komi ga kowa, ba mu son komi kowa ya ba mu wani abu. Abun da muka so haɗin kan nan shi muka so. Duk abin da kake da shi, duk dukiyar da kake da ita cikin jam'iyyar ka, in dai ba ka son a haɗa kai a tunkari shekara ta 2027, Billahi la ilaha illa huwa, kana amfani da dukiyar ka ne don tarwata jam'iyyar APC. Wani tuni da nika so in ƙara yi muku shine, yanzu ana nan ana yin jam'iyyar PDP a cikin APC. Kun sani ko ba ku sani ba? Kun sani ko ba ku sani ba? Wa an bai ji gayyatar da na yi ba? Duk mutanen nan da ni gayyata akwai ƙwara guda cikinsu? In tsakaninsu da Allah jam'iyyar APC suka yi da ba za su zo nan ba. Shugabanninmu waɗanda muka kira, waɗanda ba a gani ba a nan, waɗanda an ce sun turo wakilci, kowane cikinsu babu wanda bai aiko wakili ne ba kuma ya ba da uzuri. Amma su babu mai da magana, babu uzuri, babu wata magana. Mun haɗi duniya ta jiya sun jiya, don haka mu mun san yanzu su maƙiyan jam'iyyar APC. Don haka a duk lokacin da mun ka tashi za mu yaƙan masu kawo muna matsala. To waɗannan da mun haɗu cikin gidan rediyo, waɗanda muku gani mana, wallahi su za mu fara tunkara. Kuma billahi la ilaha illa huwa, an yi walƙiya, kowa ya ga kowa, babu abun da suka iya yi da haɗin kan jam'iyyar APC. Fatar da muke yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa kawunan, ya ƙara haɗa kan shugabanninmu. Allah Ubangiji ya haɗa mu ga daidai, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa abinda muka faɗi a wannan taro, Allah ya sa ya amfani duk wanda ya zo da biya. Manyan shugabanninmu waɗanda a haya tebur, waɗanda suka zo don su karrama wannan kira da muka musu, muna fata Ubangiji Allah ya yi da biyan dukkan bukatun duniya da lahira. Gwamna Bello Muhammad Matawalle, ministan tsaro na ƙasa, muna roƙo Ubangiji Allah ya sa ya gama shekaru na huɗu matsayi ne na minista. Allah Ubangiji ya ba shi sa'a dawowa gwamnan jihar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، ليلها كنهارها لا يزيد عنها إلا هالك. وبعد، mai girma ministan tsaro a tarayyar Najeriya, wanda Alhaji Yusuf Idris, jami'in isar da saƙon da labarai na jam'iyya, yake a bikin mana taka sorry, shi ke wakilta mai girma minista, mai girma shugaban jam'iyya Alhaji Tukur Umar Dan Fulani, wanda mai girma Alhaji Yusuf Idris ke wakilta, masu girma manyan-manyan baƙi, shugabannin jam'iyya a matakin jiha da ƙananan hukumomi, uwayenmu mata, matasa, kayan jam'iyyar APC, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na tsaye a wannan bagire domin wakiltar tsohon shugaban ma'aikata ba da gwamnatin jiha a lokacin gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, katukan Tsafe, Injiniya Abdullahi Abdulkarim. Ba don komi ba sai mu ɗan yi tsokaci, mu yi waiwaye akan wane ne Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Mafara. Ya rayuwar shi ta kasance a matsayin shi na gwamna, wace gudunmuwa ya bayar, bayan ya bar gwamna wace gudunmuwa yake badawa, menene matsayin shi a al'umma. Alhamdulillah, Abdulaziz Abubakar Yari wani bawan Allah ne sadauki wanda Allah ya samar, aka haife shi a garin Talatan Mafara a ranar 28 ga watan 1, hijira 1968, a wani gida mai tarihi na manyan-manyan sarakuna a yankin Talatan Mafara, Gidan Ƙayatawa. Abdulaziz Abubakar ɗa ne ga Abubakar Yari, jika ga Abdullahi Yari, tsatso ne ga Ƙaya ya bawa na ake a garin Talatan Mafara. Ya samu tarbiyya ta addinin Musulunci da al'adu na Hausawa a gidansa hannun mahaifansa da 'yan uwa da abokan arziki, wanda ya assasa masa haƙuri da gaskiya da juriya da tsayawa kan taimako na al'umma. Ya fara karatunsa na addinin Musulunci na Alƙur'ani, inda ya sauke Ƙur'ani da wasu littattafai a hannun shehin malami Malam Bashir Yusuf a Talatan Mafara. Ya fara karatunsa na zamani a Township Primary School Talatan Mafara, inda ya kammala a shekara ta 1979. Wannan ya ba shi dama ya taimako makarantar horar da malamai da ke garin Bakura, wanda ya kammala wannan karatu a shekara ta 1984. Abdulaziz Yari Abubakar ya samu halartar makaranta a kimiyya da ke jihar Sokoto da kuma makarantar Waziri Umar da ke Birnin Kebbi, inda ya samu shaidar karatun gaba da secondary, wanda ya kammala karatunsa da diploma. Ya fara aiki da kasuwanci da tallafa ma al'umma har inda Allah ya kawo shi ya fara hidimar siyasa. Ya riƙa mukamai da dama da gudunmuwa da dama da ya bayar. Ya samu zama sakataren jam'iyyar APP, ya samu zama riƙe da babban mukami a matakin ƙasa a jam'iyyar ANPP, ya yi shugaban jam'iyya da ANPP a jihar Zamfara, wanda wannan shine ya ba shi dama ya yi tsaye wajen bunƙasa a jam'iyya a matakin ƙananan hukumomi da jiha da ƙasa baki ɗaya, da kuma yin tsaye wajen kulawa da taimaka ma 'yan jam'iyya a kowane mataki. Wannan shi ne ya jawo hankalin 'ya'yan jam'iyyar ANPP a wannan lokaci suka kama kiran Abdulaziz Yari Abubakar domin ya fito ya yi takarar gwamna a 2007. Allah cikin ikonsa, Allah bai kaddara haka nan ba, amma Allah ya ba shi dama aka tsare shi takara ta ɗan majalisar wakilai wanda ya wakilci sake tsari aka mai da ana ba masu buƙata naira 100,000 a kowace shekara a kowace gunduma ta sarki 17 da muke so a cikin jihar Zamfara. Mai girma Abdulaziz Yari Abubakar shi ne ya zo aka ce Kwatanan Shehi, Kwatanan Shehi ta kuce matasa, an ba ku mashina, an ba ku gwagwag, an ba ku keken napep, an ba ku kayan da za ku da inganta rayuwarku. Kasancewar Zamfara noma shi ne jigon rayuwarmu, Abdulaziz Yari Abubakar ya inganta noma ta hanyar raba taki a rumfunan zaɓe 2,516, tun ana kai buhu 50, aka kai buhu 100, aka kai ana ba da buhu 250 a kowace ruwan zaɓe a kan naira 1,000 kacal. Mai girma Abdulaziz Yari bai tsaya nan ba, ya tsaya ya tsayu don ganin cewa al'ummar jihar Zamfara ba su koka ba, ba su kasa ba, ba su gani ga makwabta ba, sai da ya waye gari kahin ya bar jihar Zamfara babu wata ƙaramar hukumar mulki da ba a yi ma hanya da take iya zuwa hedikwata ba. Mai girma Abdulaziz Yari a matsayin shi na gwamna, wannan ya ba shi dama ganin albukan da yake yi, aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙungiyar gwamnoni na Najeriya, wanda ya yi amfani da wannan dama da bunƙasa jihar Zamfara da bunƙasa dukkan al'ummar da ke wannan. Ɗaya daga cikin nasarorin da mai girma Abdulaziz Yari ya samu, kowa ya san Abdulaziz Yari mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne mai jajircewa, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne yake yin hulɗa da alama kowa kan gaskiya daidai gwargwadon shi. Muna da yaƙini mai girma Abdulaziz Yari waɗannan abubuwa da ya gabatar, ko bayan ya bar gwamna bai saba ba, bai kasa ba, bai yi ƙasa ga gwiwa ba don tallafa ma al'umma a lokacin azumi, a lokacin sallah, da samar da kayan azumi, kayan noma.
Da kuma samun takin zamani ga manoma. Yanzu ma ga shi cikin ikon Allah ya ƙirƙiro shiri na samar da scholarship ga matasanmu da za su yi karatu su 1,700 a cikin wannan jihar Zamfara. Kasancewar ana ta ɗaga mana lokaci yayi, amma ina tabbatar muku ban wani 1 bisa 10 cikin abubuwan da Abdulaziz Yari Abubakar ya a jihar Zamfara ba don bunƙasa wannan jiha da inganta ta da tabbatar da ta tsayu a ƙawawunta, kuma dimokuraɗiyya ta tsaya a jihar Zamfara da ikon Allah. Muna waje wannan dama, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa masa ƙarfin gwiwarsa, kada ya masa dubararsa, ya ba shi iko na tunani da fito da ayyuka da za su gina al'ummar jihar Zamfara da jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Wannan a taƙaice shine ake ce ma Abdulaziz Yari Abubakar, Shatiman Zamfara, jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wannan taro zan gayyato sakataren walwala da jin daɗi na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala. Na a wannan wuri ina wakiltar mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaro na ƙasa, His Excellency Bello Muhammad Matawalle Maradun, wannan ƙasa Hausa, Shatima Usmaniya. Babu abin da za mu ce a wannan taro da muka gani illa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A madadin mai girma ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle Maradun, yana ma wannan jagorori wanda suka haɗa wannan taro domin addu'o'i na musamman ga tsohon gwamna kuma distinguished senator Malam Alshek Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, Shatiman Mafara, yana musu godiya da jinjina ta musamman. Haka zalika malamai da al'umma waɗanda suka zo wannan taro, more especially mai girma shugaban jam'iyyar APC, Honorable Tukur Umar Dan Fulani Katako, Jarman Zamfara, wanda Honorable sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC, Honorable Yusuf Idris Ardo Gusau, yake wakilta. Da girma wakilin Malam Alshek Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, Abdulkarim Kashiman Tsafe, wanda ya wakilta Honorable Sama'ila Sani Sama'ila Tsafe, muna musu godiya. Da kwamishinoni, daraktoci, shugaban jam'iyyar APC na Gusau Local Government, Honorable Abubakar Aya, da sabbin shugabannin jam'iyyar APC, tsohon spika na jihar Zamfara Alhaji Bawa, shugabannin mu, uwayen mu mata waɗanda suka jajircewa a tafiyar waɗannan ɓangarori daban-daban guda biyu, ɓangaren His Excellency Minister Tsaro Bello Muhammad Matawalle Maradun da ɓangaren Malam Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Mata, mai girma ministan tsaro yana jinjina muku kuma yana godiya ta musamman a kan ku, kuma yana muku fata alheri, kuma yana tare da ku 100%. Haka zalika muna ƙara godiya ga dukkan waɗanda suka halarci wannan taro na addu'o'i ga mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Abubakar Yari, Allah ya saka mu da alheri. Da wannan kuma muke ƙara jinjina ga jami'an tsaro da 'yan jarida da 'yan social media da dukkan waɗanda suka halarci wannan taro. Wayannan al'umma da suka tara wannan taro, mai girma minista ya faɗa mana cewa za ku ji sako mai nauyi daga hannunsa, insha Allah. Zai ba su sako mai nauyi, kuma yana jinjina musu, kuma yana musu godiya. Ubangiji Allah ya saka musu alheri.
Kuma Allah shi ƙara ɗaukaka wannan jam'iyyar tamu ta APC, Allah shi ƙara yawa mana asiri. Ƙarshen ƙarshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muna da wurin zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali da natsuwa da yalwar arziki a jihar mu ta Zamfara, hoton local government 19 Emirates da ƙasar mu Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na miƙe tsaye a madadin Honorable Yazid Dan Fulani domin isar da saƙon fata alheri ga wannan ƙungiya ta haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Honorable yana ma wannan ƙungiya fata alheri, yana ma jam'iyyar APC fata alheri, kuma yana fata haɗin kai gare mu, musamman ga wayannan jagorori namu, mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun da jagora Abdulaziz Yari Abubakar. Kamar yadda masjidar Qibla ta ne samo asali ga musulunci, wanda duk ya je Madina sai ya gani kuma ya sallah da shi, wanda yana cikin muhimman masallatan da ake ziyarta. Domin ma a Zamfara yanzu siyasar mu ta APC ta zama Qibla ta yi, wata ma'ana da Matawalle da Shehi. Muna fatan 'ya'yan jam'iyyar APC za a ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ga wannan jam'iyya da wayannan shugabanni namu don ganin nasarar wannan jam'iyya tamu. Na ji wani a rediyo jiya yana cewa a mai girma jagora maimakon ya taimaki 'ya'yan mutane sai rabon abinci yake yi. Ya mance yana kwaikwayo ne da abin da Alƙur'ani ya faɗi na ciyarwa bisa ga halin da jama'a suke ciki. So bisa ga wannan kuskure ne a ce wanda ke ci da abinci ya saba ma ka'ida. Wanda duk ya yi don Allah kuma Allah zai taimake shi. Kuma alhamdulillah, lokacin da ya ɗauki nauyin ɗalibai 1,600 a faɗin jihar Zamfara, ba a hito an ka yaba ba saboda hasada da ƙiyayya daga 1,700. To muna miki godiya, Allah ya saka miki da alheri kuma Allah ya taimake shi. Na ji wani kuma yana faɗi mai girma minista Bello Matawalle Maradun bai da aiki sai tsaya kusa ga jiragen sama ana ɗauka ta hoto. To alhamdulillah, tun da kai bakin jirgin sama aka ɗauke shi hoto, kuma na yaƙi, kuma na yaƙi 'yan ta'adda, kuma ana nan ana yi. Don haka wannan hasada ce da bakin ciki da ake wayar da shugabanni namu. Muna musu fata alheri kuma insha Allah rabbi burin su zai shiga bisa ga irin yadda suka riga al'ummar su. Fatan mu yadda sun ka haɗa kai, magoya baya ma Allah ba mu haɗin kai. Wanda ake wannan taro lafiya, Allah ya gwada mana an ƙare shi lafiya, kuma Allah ya taimaki jagororinmu, Allah ya ba jam'iyyar APC nasara tun daga sama har ƙasa. Wassalamu alaikum.
Kuma ni kiran zaki uban gayya. Shashanan ka saman ruwa kwando. Sako ga 'yan cinikin hula su bar wando. Aya mana. Su bi ta kwararo to kamar gado. Akwai wani mai shafin hoda kamar ado. Da gajeren dogo mai kamar lado. Da zariya ko yaushe tana cikin wando. Har da ɗan aikin wata sharuwa kwado. Ita ku sani wannan tsarin akwai kura. Da inda rabon a haye kuma za a gyaggyara. Tun da manya sun yi daban da yan yara. Namijin zaki uban gayya. Wallahi na san ko da kani akwai yaya. Inda akwai yara kun san akwai manya. Dan da tilas kan daki a bai gayya. Matsalar tukin jirgi wuyar koya. Kan soya gaban kwari. Ko ka ce mai gefe maganin jari. Jam'iyyar APC ta kuɗin da wuri. Namijin zaki uban gayya. Shehi Allah shi dafawa namijin zaki uban gayya. Ba zai ba. Hannu huɗu babba ɗan babba. Ina ce namijin zaki uban gayya. Hannu huɗu babba ɗan babba. Mu dai jam'iyya ba shehi ba za.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah, mun godiya ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da ba wannan yara hankali haɗa tunani domin su yi wannan karama ga wannan bawan Allah, shine wato Tukur ɗan Fulani. Wannan yaro ɗanmu ne, mu mun ka haife shi, mun muka rene shi, mun muka mashi tarbiyya, kuma san insha Allahu kuma zai ci gaba da wannan riƙe amana da mun ka bashi. Don haka ma muna fatar Allah shi masa jagora, Allah kuma shi taimake shi, mu kuma Allah gwada mana mun ƙara raka muku. Amma duk da haka nan ina kira gare ku magoya bayan jam'iyyar APC, har yanzu, har yanzu, har yanzu akwai matsala wurin ku. Har yanzu, har yanzu akwai matsala wurin ku, rashin gane menene jam'iyya. Sai kuna zuwa kuna yin wani abubuwa kan gashin kanku. A'a, duk wanda ka sani, ko shugaban ƙasa, ko gwamna, ko sanata, ko ɗan majalisa, ko wani iri ne kai, in za ka yin abu ka yi shi ƙarƙashin tutar jam'iyya. Idan kana yin shi bisa ƙarƙashin tutar jam'iyya, ba a ɓacin ka ba, ba a kowa ganin da. To wannan shi ne wannan ba Allah shi gwamna Abdulaziz yake koyo, shi ma yake kuma yi, kuma wannan ƙoƙari da suke yi, ai shi na yi ne domin ku girmama jam'iyyar APC. Wai ba don kan ku ba ku ku girmama junanku ba. Duk wanda bai girmama jam'iyyar APC ba, to ba na jam'iyya ba ne. Saboda haka muna son ku kula, ku bai wahalar banza. Kuna zuwa kuna ta ɗaukar kai da wani abu. A'a, ɗaukar kanku, ku girmama jam'iyyar nan da kuka karrama, wanda kun ka ɗauka ita za ku yi. Saboda haka yana kira gare ku, especially Gusau. Muna fama ƙwarai a samu haɗin kai Gusau har yanzu da saura. Ubangiji Allah ya gwada a sa ku gane. Assalamu alaikum.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, muna karɓar wannan karrama ga babanmu Dattijo Alhaji Abu Zahara a madadin shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Muna fatar Allah ya ƙara yawancin rai da lafiya mai albarka, kuma muna godiya da kiran da aka yi na yi ayyuka tare da jam'iyya domin jam'iyya uwar kowa ce. Ranka ya daɗe, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.